Alaikum ‘'ya'yanmu amanar mu kashi na 25. Yau ma kamar kowace ranar Laraba da Malam Adam yake karatu a masallacin da ya saba tun bayan dawowar shi hutu. Dadi da Alhaji Sambo suna zaune a gaban sahu suna sauraron wa'azi. Bayan malam ya gama wa'azi ya fara amsa tambayoyi. Wani ne ya miƙe yana faɗin, "Allah gafarta malam. Idan mutum ya aikata laifin zina kuma babu wanda ya san ya aikata sai Allah. Daga baya sai ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah sai ya tuba. Shin malam, idan ya tuba dole sai ya je ya kai kanshi an yanke mashi haddi, ko kuma iyakar tubar da ya yi ya isar mashi?" Malam ya ce, "To shi dai laifin zina da kake ganin shi, Allah ya kawo shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma an yanke hukunci daidai da masu aikata laifin zina. Wala waɗanda suka yi taɓa aure ne ko kuma waɗanda ba su taɓa yi ba. Wasu malaman suna ganin idan har mutum ya tuba ya koma ga Allah ba sai ya je ya tona ma kanshi asiri ba, domin Allah yana yafe wa bawa laifin da ya aikata mashi a tsakanin shi da shi matuƙar ba shirka ba ce. Kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawansa, Allah shi ne mafi sani." Wani ne ya ce, "To malam, ina waɗanda za ka ga suna aikata aikin alfasha kuma sun mutu ba tare da sun tuba ba, amma sai ka ji mutane bayan mutuwarsu su yi ta zagin su suna ci musu mutunci, ko da wajen makokinsu suka zauna sai ka ji suna gulmar shi. To malam, meye hukuncin wannan mamacin?" Gyaran murya malam ya yi. Dadi kuwa ƙara matsowa ya domin ya ji amsar da malam zai ba da. Malam ya ce, "To a gaskiya ba mu da ikon da za mu iya yanke ma wanda ya mutu yana aikata alfasha ba tare da ya tuba ba hukunci. Kuma babu wanda ya isa ya ce wani ya mutu yana aikata saɓo ba tare da ya tuba ba. Saboda mutane zahiri abu kaɗai suke iya gani, Allah shi kaɗai ne yake iya ganin baɗini. Akwai mutanen da za su mutu suna cikin aikata alfasha, amma a baɗini kuma Allah kaɗai ya san yadda zuciyarsu take. Wasu kuma da za ka ga sun mutu ba tare da sun tuba zuwa ga Allah ba, amma cikin ikon Allah a cikin ƙabarinsu sai ka ga sun samu sauƙin azaba, ko kuma ranar lahira ka ga sun samu sassauci daga wajen Allah. Da yawan mutane suna kuskure idan suka ga wani yana aikata aikin alfasha, maimakon su yi mashi addu'a idan za su iya, idan kuma ba za su iya ba su ja bakinsu su yi shiru, amma sai ka ga mutane sun dage wajen tsinuwa ga wancan wanda yake aikata alfasha. Suna mantawa da cewa Allahu Gafurur Rahimun ne. Irin wannan su ne waɗanda suka rage ma wancan mai laifin nauyin zunuban shi. Sai ka ga an samu karuwa ta mutu tana tsaka da aikata zina, amma kafin a binne ta da yawan zunubanta sun ragu. Kuma ba komai ba ne yake ja mata haka sai wancan zagin da mutane suke mata. Shi yasa Annabi ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, domin harshe bala'i ne. Babu wani abu a jikin ɗan adam da yake saurin kai shi wuta irin harshen shi. Ina fata ka fahimci bayanina, don ba na so a riga yi ma bayanina wata fahimta ta daban." Kabbara aka ɗauka gaba ɗaya masallacin, kifa kai Dadi yana goge ƙwallo da ta zubo mashi. Bayanin da malam ya yi na ƙarshe ya ƙara tsaya mashi a rai. Haka aka yi addu'a, kowa ya tashi yana mai yi ma malam addu'a. Haka Dadi ya yi ma Alhaji Sambo sallama ya wuce gida. Gaba ɗaya hankalin shi a tashe, tunani kala-kala a zuciyar shi. Amma ya bar ma kanshi ko ma menene zuwa bayan bikin su Mufida. Yasir ne da ƙarami zaune a ɗakin Jamil. Yasir yana durƙushe gaban Jamil sai kuka yake yana roƙon shi ya yafe mashi. Ƙarami ya ce, "Yaya, don Allah ka yafe mashi mana. Ka bar shi da tashin hankalin rashin neman yafiyar yaya Mubina ma. Kai ma fa kana so Allah ya yafe maka. Me yasa ba za ka yafe mashi ba ko dan kai ma ka samu yafiyar Allah? Allah yana son mutum mai saurin yafiya. Dan Allah yaya ka yafe mashi." Ɗago kai Jamil ya yi, idanuwan shi sun yi ja saboda kuka. Hannun Yasir ya kama ya ce, "Shikenan Yasir, na yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Rintsa ido Yasir yana wani irin kuka ya ce, "Na gode Jamil. Ubangiji Allah ya yafe mana zunuban da muka ɗauka. Kuma don Allah ka daure ka koma aiki. Shi ne zai riƙa ɗebe maka kewa." Ƙarami ya ce, "Yauwa Yasir, kai ma ka faɗa mashi." Jamil ya ce, "Shikenan, zan koma insha Allah." Murmushi ƙarami ya yi rungume Jamil yana faɗin, "Wallahi yaya har ka sa na ji daɗi. Kaga ita ma Mummy za ta ji daɗi, kullum cikin tashin hankali take saboda halin da kake ciki. Allah ya kawo maka mata ka yi aure kai ma." Murmushi Jamil ya yi wanda rabon da ya yi shi har ya manta. A yau ne aka ɗaura auren Mufida da Sadiq, Ƙarami da Zulaiha. Ɗaurin auren da ya tara manyan mutane. Sosai gidan Dadi ya cika da jama'a. Momi ba ta yi wani shagali ba. Umman Laila ta samu ta haɗa ta da malama babba domin ta yi mata walima. Ƙawayen Momi da yawa sun yi mamakin yadda Momi ba ta yi shagali a bikin 'ya'yanta ba ko ɗaya ba. Duk da akwai alhinin mutuwa, amma yadda Momi take da son gayu yasa suka yi mamakin rashin yin shagalinta.
Dama suna mamakin canjin shigarta da suka gani. Ita dai Momi shiru take masu, ba ta ce masu komai. Lokacin da aka zo ɗaukar amarya, Mufida ta sha kuka, dama tun da safe take cikin kuka. Rashin Mubina sai ya dawo mata sabo, ta saba da 'yan gidansu. Amir da Amira haka suka rungume ta sai kuka suke yi. Zaune suke gaba ɗaya a falon Dadi kafin a tafi da ita. Mufida tana rungume jikin Momi. Gaba ɗaya falon kowa kuka yake. Jamil ya yi aski ya yi kyau, sai dai duk wanda ya gan shi ya san yana cikin damuwa ga rama. Shi ma kanshi kukan yake yi. Ƙarami ango tuni ya cire babbar rigar shi yana kusa da Jamil ya duƙar da kanshi sai kuka yake. Don tun da safe Jamil ya haɗa mashi kayan shi ya kai mashi sabon gidan da Dadi ya ba su. Kasa magana Dadi ya da ƙyar ya ce, Mufida, Allah ya baku zaman lafiya. Kai ma ƙarami ka daure ka yi adalci a gidanka. Kuma ku yi ƙoƙarin gina gidanku bisa kyakkyawar turba ta addinin Musulunci. Abin da ya faru a gidan nan kaɗai ya ishe ku ishara. Allah ya ji ƙan Mubina kuma Allah ya gafarta mata. Kai ma Jamil ka yi ƙoƙarin nemo matar da za ka aura. Domin zama babu aure zai ƙara jefa ka cikin matsanancin damuwa. Domin shi aure alkhairi ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Hajiya, ko akwai abin da za ki faɗa? Girgiza kai Momi ta yi tare da ƙara rungume Mufida tana kuka ta ce, Dadi ya ce shikenan. Mufida, ki je ki yi masu Laure sallama kuma ki nemi yafiyar su, kin san yadda zaman tare yake. Tashi Mufida ta yi ta je ta roƙi gafarar su Laure, su ma sai kuka suke yi. Haka yayan Momi ta zo ta kama Mufida domin a sa ta mota. Sosai Momi ke kuka sai da suka ba ma kowa tausayi, haka aka fita da ita. Jamil kuwa ɗaki ya shige yana kuka. Maganar Mubina kawai yake tunawa lokacin suna zaune ta ce, yaya, duk lokacin da za a kai ni gidan mijina kai ne za ka kai ni, kuma ina yin kwana ɗaya za ka zo ka gani. Saman gadon shi ya faɗa yana wani irin kuka. Tashi ya shiga ya wanka don za ta je ɗaukar amaryar ƙarami. Haka aka yi biki aka gama lafiya. Tun daga ranar Momi ta kwanta rashin lafiya. Jamil yana auna ta aka ga jininta ne ya hau sosai. Na aka haɗa mata magunguna da allurai ta kwanta bacci. A ranar da dare Dadi ya samu Jamil a ɗaki. Sun daɗe suna magana kafin ya mishi sallama ya tafi ɗaki. Bayan Dadi ya tafi, Jamil ya tashi ya yi alwala kamar kullum ya fara nafila. Ya daɗe yana sallah yana roƙon gafara kafin ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karatu. Sai wajen ƙarfe 3 sannan ya kwanta. Yana kwanciya wayar shi ta fara ƙara, yana duba ya ga Ilham ce. Girgiza kai dan ya gaji da nacin da Ilham take mashi. Yana ɗauka ta sa mashi kuka, shiru yayi bai ce mata komai ba. Kusan minti 5 tana kuka, gajiya ya da jin kukanta ya ce, Ilham, ki yi shiru haka nan. Faɗa mini menene yake damun ki. Cikin kuka Ilham ta ce, don Allah Dattu ka saurare ni, kada ka ce za ka kashe wayarka. Na san abin da zan faɗa maka ba lallai ba ne ka amince da abin da zan faɗa maka. Na san ka san komai da ya faru da ni kuma ba lallai ba ne ka amince da buƙatata. Amma ni dai zuciyata ta kasa manta da kai. Wallahi Dattu ina maka son da ban san iyakar shi ba. Na san ba ni da ƙimar da za ka aure ni domin na riga da na ba mu wani kaina. Don Allah Dattu, ko ba za ka aure ni ba, so ɗaya ka ce kana so na, hakan zai yi mani daɗi. Ni kuma na yi maka alƙawarin ba zan ƙara damun ka ba har ƙarshen rayuwata. Kuma zan yi nesa da kai, ba za ka ƙara ganina ba. Burina kawai na ji kalmar so daga bakinka. Shiru Jamil ya yi, hawaye suna zubowa daga idanuwan shi. Da tun farko ya amince da soyayyar Ilham da yanzu bai shiga wannan halin ba. Ya yi imani da Allah haɗa har da rashin iyali ya jefa shi cikin wannan masifa. Bai da wani zaɓi da ya wuce ya auri Ilham. Dama ya daɗe da tunanin aurenta ko don ya cece ta daga wulaƙancin namiji. Baya fatan Nasir ya aure ta don ya san wata rana dole ya wulaƙanta ta. Alƙawarin da ya ma Mubina akan Ilham zai sauke shi. Ya san da Mubina tana raye zai yi ƙoƙarin sama mata mijin da ba zai wulaƙanta ta ba. Wannan dalilin ne yasa ya yanke hukuncin auren Ilham. Domin a yanzu ya ji yana son ta kuma ya ji yana buƙatar aure ko don ya kare kanshi daga ƙara faɗawa wata masifar. Ilham ta ce, don Allah Daftu ka faɗa mani kalma ɗaya kawai. Ajiyar zuciya ya ce, Ilham, ba wai son ki kaɗai nake yi ba. Ki shirya, nan da lokaci kaɗan za mu yi aure. Lumshe ido ta ta saki wani lallausan murmushi wanda ya doki kunnen Jamil. Shi ma murmushin ya yi, lokaci guda ya ji wani abu ya sauka mashi a zuciya wanda bai taɓa jin irin shi ba. Cikin murya ƙasa-ƙasa Ilham ta ce, ba ni da bakin da zan gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi kuma ya ji ƙan Mubina. Jamil ya ce amin, kashe waya yana murmushi. Tsaye Dadi yake a ƙofar gidan Alhaji Sambo yana jiran shi ya fito. Alhaji Sambo yana fitowa ya bashi hannu suka gaisa. Alhaji Sambo ya ce, wai Alhaji, lafiya tun jiya da dare ka kira ni kace na shirya zaka zo yau da safe na raka ka wajen Malam Adam? Dadi ya ce, kai dai kawai mu je. Ko ma menene idan mun je zaka ji. Alhaji Sambo ya ce shikenan mu je, ai ba sai na ɗauko mota ba ko? Dadi ya ce kawai mu tafi a tawa.
Zaune suke a babban falon Malam Adam, sai wasu yaran shi guda biyar suna karatu. A ciki har da Malam Zakari. Bayan sun gaisa, Malam Adam ya ce ma sauran yaran su su ba su waje, za su yi magana da su Dadi. Dadi ya ce, ai Malam, da ka bar su, wannan ba wata magana ba ce da take buƙatar sirri. Hasali ma ina so saƙon da zan faɗi ya isar ma jama'a. Saurin kallon shi Alhaji Sambo ya, amma Dadi ya ƙi ya kalle shi. Malam ya ce, shikenan, ina jin ka. Gaba ɗaya abin da ya faru a gidan shi tsakanin Jamil da Mubina sai da Dadi ya faɗa ma Malam. Har da yanayin yadda ake rayuwar gidan shi da abin da ya dace da abin da ya ce shi da matar shi lokacin da ya ji wa'azin da Malam ya yi musu na ƙarshe. Salati gaba ɗaya wajen ya ɗauka, Malam Adam kuwa hawaye ne kawai suke zuba daga idon shi. Hannu ya sa ya zare gilas ɗin idon shi, sosai yake kuka da ya gama jin labarin Dadi. Dadi ya ce, wallahi Malam, tun lokacin da na ji ka ba mu wani amsar tambayar da ya maka wancan wa'azin da ka yi akan waɗanda suke mutuwa ba tare da sun tuba daga aikata aikin alfasha ba, hankali na ya tashi. Ba na samun bacci, kullum cikin shan maganin hawan jini nake. Na tabbata da an je asibiti da ƙyar idan ba a ce zuciyata ta samu matsala ba. Ina cikin tashin hankali. A da na yi tunanin rufe wannan sirrin, amma da na yi dogon tunani sai na ga faɗar shi shine samun sauƙi na. Ban san iya yawan bakunan mutanen da za su musu addu'a ba. Idan ma zagin su za a yi, na san kamar yadda ka ce za a rage musu zunubansu ne. Amma ba zan iya riƙe wannan sirrin ba, shi yasa na faɗa ko Mubina za ta samu sauƙin azabar Allah. Duƙewa ya sa wani irin kuka mai ban tausayi. Kasa magana Malam yayi dan shi ma kukan yake yi. Alhaji Sambo da sauran mutanen wajen gaba ɗayansu sai da suka zubar ma Dadi da ƙwalla. Sosai suka tsorata jin labarin Dadi. Gyaran murya Alhaji Sambo ya ce, haƙiƙa Malam, mun yi wa wa'azinka mummunar fahimta, kamar yadda ka faɗa cewa wasu za su kasa fahimtar abin da kake nufi. Haka ne ya faru da ni, kuma na san ba komai ba ne ya jawo mana haka sai rashin ilimin addini. Labarin irin tsananin da ya yi a gidan shi ya faɗa malam da yanda rayuwar yaran shi ta kusa komawa ya faɗa musu. Hannu malam ya sa ya dafe kanshi, bai taɓa cin karo da irin wannan masifa ba sai yau. Alhaji Sambo ya ce, wallahi malam, na ɗauka idan na yi ma yarana irin wannan tsananin zan koya musu irin yadda ka ce kowa ya koma ya koya ma iyalan shi. Ya koma ya koya ma iyalansa, amma alhamdulillah, Allah cikin ikonsa komai ya zo da sauƙi. Yanzu haka na yi ma yarinya ta aure, kuma ina ɗaukar karatu a wajen malam. Sosai na ƙara gane kuskuren da na aikata a baya, sai dai fatan Allah ya yafe mana. Hannu malam ya sa ya goge idon shi tare da gyara zama ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne. Wannan zamanin cike yake da masifu, kuma ba kowa ba ne suke jawo masifa illa mutanen da suke zaune a cikin wannan duniyar. Haƙiƙa duk wanda ya kauce koyarwa ta addinin Musulunci yana cikin masifa. Babu wani abu da Turawa suka kawo mana face bala'i da masifa, sai dai kuma ba kowa ba ne yake cikin masifar ba sai wanda yake biye da duk wani abu da suka zo da shi. Wallahi Turawa ba su da wani buri da ya wuce ganin bayan addinin Allah, kuma har yanzu mutane sun kasa gane wannan ƙuduri nasu. Idan mutum ya zauna ya yi tunani zai iya gane wani abu guda ɗaya. Me yasa mu musulmai ba mu da wani abu da za mu kawo Bature ya ɗauke shi ya amfani da shi? Babban misali shine, wane Bature ne ka taɓa ganin Kirista a ce wai ya yi shiga irin wadda addinin mu ya tanadar mana? Da wuya ka samu Bature yana ɓata lokaci wajen kallon abin da Bahaushe ko Musulmi ya yi, amma mu 'ya'yanmu suna irin shigarsu, abin kunya ma wai har da mata. Amma al'ummar musulmi haka zaka ga lokacin sallah ya yi amma suna zaune suna kallo, wai ba su so su tashi fim ɗin ya wuce su. Idan kuma kallon ƙwallo ake yi, shi ma mutum baya so ya tashi a wuce shi. Kuma duk laifin iyaye ne da ba su ba ma yaransu ilimi mai kyau ba. Babban abin lura a nan, me yasa yawancin abubuwan da suke sawa masu kyau sun fi sa su lokacin sallah? Kamar fim ɗin da suke sawa mai kyau ya fi yawa a lokacin sallah. Ashe mutane ba za su yi hankali ba? Wane yaƙini gare ka na cewa idan ka zauna ka gama kallon fim ɗin lokaci zai barka har ka yi sallah mala'ikan mutuwa bai zo ya ɗauki ranka ba? Jama'a da dama suna manta cewar mutuwa ba ta jira sai dai a jira ta. Wallahi yau ko lomar abinci ka saka a bakinka ka tauna, haɗiyewa kawai za ka yi. Idan Allah ya ce a zare ranka, ko sakan ɗaya mala'ika ba zai ƙara maka ba, sai dai wasu su ciro maka wannan abincin. Amma duk da haka mutane sun manta da wannan. Sun shagala da duniya da abin da yake cikinta. Sun manta cewa abu mara kyau shine wanda shaiɗan ya ƙawata shi. Suna biye wa mutanen da suka kasance la'anannun Allah, waɗanda suke gaba da addinin Allah. Wallahi zaka ga a wani gida iyaye su ne suke ɗora 'ya'yansu akan turba mara kyau. Sai ka ga wani mahaifin dan kawai ya je waje ya yi karatu shikenan wai shi rayuwar shi ta koma irin ta Bature. Har iƙirari yake ya iya tsara rayuwa mai kyau sai Iya tsara rayuwa mai kyau sai Bature. Ka manta cewa Annabi bai bar mu haka ba, hatta da yanda za mu saka suturar mu sai da ya koya mana. Babu abin da addinin mu bai zo da shi ba, hasali ma su ne suka kwaikwayi addinin Allah. Iyaye suna mantawa da amanar da Allah ya ba su akan 'ya'yansu. Manzon Allah yana cewa ranar lahira Allah zai tambayi iyaye akan amanar da ya ba su ta 'ya'yansu. Domin a cikin Alƙur'ani Allah yana faɗin dukkaninku ababen kiwo ne, kuma zan tambaye ku a bisa kiwon da kuka yi ma zuri'arku. Ashe iyaye ba su dage wajen ganin sun sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora musu ba. Suna mantawa da cewa su suka haifi yaran, ba yaran ba ne suka haife su. Amma a wannan zamanin sai ka ga wai uba ne yake yi ma ɗa ladabi saboda tsabar son abin duniya. Wal iyazu billah. Ya Allah, ka yi mana tsari daga sharrin wannan zamani. Allah, ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Ka ba mu ikon ansa duk wata tambaya da za ka mana a bisa amanar da ka ba mu ta iyalanmu.